Cikin wa'annan mutanen biyu, wane ne Nijar ce a gaban shi, wane ne al'ummar Nijar ce a gaban shi? Shin ko kuma wane ne demokaradiyya ce a gaban shi, burin Turawa ne kawai a gaban shi? A duk lokacin da ake ma Tchiani tambayoyi, ka kallaci bidiyon, zaka ga cewa idan aka yi mishi wata tambaya zai nuna cewa decision ba a hannunsu take ba, komi yana hitowa ga hannun 'yan ƙasa ne. Su kamin su aikata abu za su tambayi 'yan ƙasa shin abin nan ya yi musu ko kuma a'a bai yi musu ba. A duk lokacin da wata decision ta taso wadda za a ɗauka, za su tambayi 'yan ƙasa da cewa ga abin da ake so a yi. Wannan abin 'yan ƙasan suna da buƙatar shi ko kuma a'a suna da wata buƙata. Idan ka koma mun ka koma baya, yau Bazoum iya hau gidan jarida ko kuma ya je wani taro, duk wata decision wadda Nijar za ta ɗauka ba ta damu da talakan Nijar ba. Duk wata decision wadda gwamnatin Bazoum za ta ɗauka ba ta damu da a tambayi talakan Nijar tashi buƙata ba. Su burinsu shine in dai demokaradiyya ta yarda da wannan abu, ko da talakan Nijar bai yarda da shi ba, wannan abin gwamnati zai aikata shi. Su demokaradiyya ce suke bauta ma, demokaradiyya ce a gabansu, ba talakawan Nijar ba ne a gabansu. Kenan ya kamata mu kan kanmu 'yan Nijar mu maida mu yi kanmu kiyamar leli, mu san da cewa shi wannan shugaban shi ne wanda ya zo domin ci gabanmu, domin ci gaban Nijar. Domin duk talakan da ka ga, ko da ba harkar mulki ko harkar shugabanci, in ka ga abu ba a sa ka ciki, to ba abu ba ne wanda an ka damu da kai kai talaka. Abinda muke fata, muna ba da goyon bayanmu da yau da gobe daban da gobe 100% ga wannan shugabanni. Kuma kamar yadda ɗan jarida ya mai tambayoyi cewa talakawa suna so su ci gaba da mulki har ma su yi jeren matsalolin Nijar gaba ɗaya, mu kanka mu muna fata haka. Wani zaɓe ba yanzu ba, 'yan Nijar ba su yarda da hirar zaɓe a yanzu ba.
Jama'a, Turawa da suka ga man fetur ya hito ɓalalo kwararo sai suka rikice, sai suka ce ba sai dai yawo. Koma gehe, ba maganar demokarasiya ba ce ake yanzu, magana ce ta mu. Don haka ku koma gehe. Da ba kun ce kun samu takunkumi ba? To me yasa shi man fetur ɗin ko ki ku sa mai takunkumi, sai kuka ce man fetur wato ya wuce? Yanzu kun ga kun ƙara nuna ma duniya cewa ku maƙaryata ne ku, sannan kuma ku macuta ne kun maha'inta. Wato kun san ku sa ma al'umma, kun san ku sa ma al'umma takunkumi, amma man fetur entiran ku ba za ku sa mai takunkumi ba, kun dai ji kunya. Sannan kai mai dalili nan da kwana 2 da suka wuce, ka zo ka hito kake cewa ai Turawa ba za su taɓa bari ba wannan mai ya tai can Turai, kuma ƙasar Benin ma muna cikin takunkumi. Kai kayi tsammani Turawa jahilai ne daƙiƙai irin ka, wanda kai kan kanka baka san kanka ba, balantana har ka san wani, balantana har ka san ƙasa. Ha? Kai kayi tsammanin Turawa jahilai ne irin ka. To yanzu ya ake ciki, ya aka yi su Turawan suka ce man fetur ya wuce ke? Ha? Shi yasa Turawan nan ko? Wallahi ni shi yasa ma suke burge ta wani ɓangare, saboda kadiba ga yanda al'ummar suke son su, saboda al'ummar su ba ka ji ho Turawan da ba su da man fetur, ba su da ƙarhe, ba su da zinariya, ba su da iccen nan na katako na koba, ba su da kaza, ba su da kaza. Amma sai ka ji an ce wai an ga Turawa wai duk wata sai ka ji an ce al'ummar su wai ana ba su albashi, ka ji an ce musu asibiti kyauta, magani kyauta, makaranta kyauta, kaza kyauta. Duk ba su da wannan arzikin, kuma da kayan mu ne da suke iba suke da kayan da arzikin mu ne da suke iba duka suke samu wannan abu. Amma mu ƙasashen mu da muke da duk wannan arzikin, ba abin da muke cikin shi illa bai cin wahala. Wannan magana ce da muke faɗi, wasu jahilai daga cikin mu ba su mana faɗi. Ku kun isa kwana mu faɗi? Kun isa kwana mu faɗi? Ha? Kashi nan ƙasar Morocco fa ba su da mai ko tarhe, ba su da kwalta ko tarhe, amma idan ka je ƙasar gabaki ɗaya hatta cikin unguwanni ko ina an zuba kwalta. Amma mu aka yi magana a ce wai a jira a jira, wai Allah lokaci yana zuwa.
Mala'iku kuke son su sabko su tono muku man fetur, ko mala'iku kuke son su sabko su muku aiki? Duk wannan dalilan da Allah ya baku so kuke yi mala'iku zo su muku aiki. Wani irin mutane ne ku? Dole ku za ku yi makanku. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman, ay fala tuzallimu ko fala tuzlimu. Ni Allah da na halice ku na haramta zalunci akan kaina, na saka shi a tsakaninku abin haramtawa. Allah yana da ikon shi da ya halice mu, ko mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, yana da ikon ya halaka mu. Kamar yadda ya ce wala ya kafa uqubaha, ai ni Allah idan na halaka al'umma ba ni jin tsoron abin da zai biyo baya. Amma ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, sannan ku ku zo kuna zaluntar mutane ku ci za gama lahiya. Matukar ba zalunci, matukar ba adalci aka tsaida ba, ba za a taɓa gama lahiya ba. Allah ya ce ma al'ummarsa, duk al'umma ko kahira ce idan ta tsayar da adalci, Allah ya ce ko da kahira ce ni na yi alkawarin zan taimake ta. Shi yasa kuke ganin an ga turawa a cikin jin daɗi, mu kuma muna cikin wahala. Saboda abin daga gare mu ne. Mu abin da ba magana Allah mu ne, Allah ya ba mu dalilai, ya ba mu arziki shaida ƙasa, mu ne da shugabanni da muka samu azzalumai na da 'yan tarayya da suka kashe ƙasa. To wannan abin ya zo ƙarshe da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji wannan gwamnatin tamu, muna fatan Allah ya taimake ta, ta tsayar da adalci, ta ƙirƙira ta gashar suna masana'antu wato na hannu, a kai mutane yara école technologie, école technologie ba école zalla ba, yara a école su koyi soudure, su koyi peinture, su koyi installation ta ruwa, su koyi installation ta wuta, su koyi gyaran mota, su koyi gyaran mashin, su koyi kaza, su koyi ɗinki. Duk yaro da ya taso, ko da yaro yake taso yana da sana'a, ba ruwan shi da gwamnati. Amma an zo an dura mutane boko zalla, kowane yaro in ya taso shi dai karatun shi da sai aikin gwamnati. Adalci in dai ba shi aka tsayar da shi ba, al'umma ba za ta taba gamawa lahiya ba. Mutane ku san wannan, shugabanni ku san wannan, kuma ku hardace wannan.
Wanda gaba ɗaya ƙasashen duniya masu ƙarfi a Bizo suke son sa kai. Da farko kwanakin ba aka ce mana a America su ma sun janye. Su janye. Ai sun san me suka baro a ƙasa. Inda gaskiya ke so su riga sun je su tahe su. Washin kuɗi tanga ba a yi shi Mali ba.
An yi.
Ba a yi shi Burkina ba.
An yi.
Shekaran jiya nan gura aka yi shi, aka so a yi sunan shi Guinea Bissau. Aka yi shi Gabon. Dan mi Faransa da ECOWAS ba su da hankalinsu ba?
Sai a Niger.
Dan mi sai a Niger? Jama'a kira Da lauje cikin naɗi.
da lauje cikin naɗi kenan.
Kira na shine ga jama'a. Su gane cewa ƙasanmu Allah ya bata wani arziki wanda duniya gaba ɗaya su ta maido mata hankali. Me 'yan ƙasa ya kamata su yi? Ya kamata mu yi tsaye. Yaƙi yanzu aka fara Alhaji Bizo. Yaƙi yanzu aka fara, 'yan ƙasa su yi tsaye, mu kama wanga mulkin da kyau, mu zama tsintsiya matsar mu guda don mu cimma manufanmu.
Masha Allah. Hashim Masallaci, ƙungiyar MNSP incin kai, tare da ku aka sha inci, tare da ku aka sha wannan gugurmaya. Sai gashi bayan ma sakamakon da sai yawo ta hitar a ƙarshen taron ta na ranar 10 na cewa ta ƙara ƙaimin mina ne ke takunkuman da ta ƙaƙaba ma Nijar.